على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu ta wannan mako tana magana akan soyayyar Allah, tana magana akan ƙaunar Allah, tana magana akan san Allah da san abin da Allah yake so, da girmama Allah da girmama abin da Allah yake so, da biyayya ga Allah da biyayya ga dokokin da Allah ta'ala ya saukar ta hannun annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala yana so kuma ana son sa. In ka rasa san Allah, ka rasa ƙaunar Allah, wanda shine tushen imani, shine tushen addini, shine tushen tsira, ka so Allah, ka so duk abin da Allah ta'ala yake so. Sannan ka so Allah, ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Allah ta'ala ya bayyana mana Alƙur'ani yana son wasu kuma baya son wasu. Ka yi hankali kakka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah baya so. Waɗanda Allah baya so ɗin nan ba suna ya kama ba, ayyuka suke yi munana. Allah ya ce baya son masu irin wannan aikin. Waɗanda Allah ya ce yana so, ayyuka suke kyawawa, Allah ya ce yana son masu irin wannan aikin. Lokacin da kake son ka shiga cikin waɗanda Allah yake so, ka fita daga cikin waɗanda Allah baya so, to ka karanta Alƙur'ani ka ga waɗanda Allah yake so ko kuma waɗanda Allah baya so, da dalilin da yasa yake son waɗancan da kuma dalilin da yasa baya son waɗancan. Allah ta'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 195 ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa, su kyautatawa tsakaninsu da Allah, su kyautata tsakaninsu da kansu, su kyautata tsakaninsu da iyayensu da matansu da 'ya'yansu da maƙotansu da danginsu da musulmi da wanda ba musulmi ba, har da dabbobi. Su kyautata lahirarsu, su kyautata duniyarsu, su kyautata ibadar da suke tsakaninsu da Allah. Waɗannan Allah yana son su. Don kana son shiga cikin waɗannan, to ka aikata wannan. A cikin Suratul Baqara aya ta 222 Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma Allah yana son masu tsarki. Ashe in kana son Allah ya soka, duk abin da kake ka ce ka tuba, duk abin da kake ka ce ka bari, duk abin da kake ka ce ka daina, matuƙar abin nan saɓan Allah ne, in ka bari to Allah yana son ka. Sannan Allah yana son masu tsarki. Tsarkin da Allah yake so, ka tsarkake zuciyarka, kada a samu hassada, ka a samu ƙeta, ka a samu mugunta, ka a samu munafunci, ka a samu shirka, ka a samu kafirci, ka a samu ƙeta, ka a samu sharri. Zuciyarka ka wanke ta tas, ka cika ta da san Allah, ka cika ta da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ba wa mummunan abu gurbi a cikin zuciyarka ba. Ka tsarkake ta, ka tsarkake gabanka, idonka me kake kallo da shi, hannunka me kake tabawa da shi, cikinka me kake ci, ƙafarka ina kake zuwa, kunnanka me kake ji, hancinka me kake shaƙa, bakinka me kake faɗa, kunnanka me kake saurare. Gabanka ka tsarkake su. Ka tsarkake jikinka daga ƙazanta da datti da dauɗa da annakiya. Ka wanke tufafinka, a samu ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. In kana da jaraba kai wanka, in baka da alwala kai alwala, ka samu ɗaharatu hadathin, sannan ka samu ɗaharatu khabathin. Tufafinka su zamo tsaf-tsaf, jikinka ya zamo tsaf-tsaf, mahallinka da gidanka da inda kake kwana a samu tsafta, a samu tsarki. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Sana Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Suratu Ali Imran aya ta 50 ta 76, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu taƙawa saboda taƙawarsu. Menene taƙawa? Abu biyar ne. In an sa ka kayi, ka tashi kayi. In an ce ka bari, ka bari. In an baka, ka gode. In baka samu ba, kai haƙuri. In ka yi laifi, ka yi nadama, ka tuba. To waɗannan sifofi biyar idan ka haɗa sun ana neman mai taƙawa, to kana cikin layi, kana cikin lissafi, kana cikin list.
To da ka shiga cikin masu taƙawa, to ka shiga cikin waɗanda Allah yake so. Sana a cikin Suratu Ali Imran aya ta 146, Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Menene haƙurin da Allah yake son masu shi? Haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri ga barin saɓon Allah, akwai haƙuri wajen bin dokar Allah, akwai haƙuri wajen jure maƙaddara mai raɗaɗi. Wata ran zaka wayi gari baka da shi, wata ran zaka wayi gari baka samu ba, wata ran zaka wayi gari baka ji daɗi ba, wata ran zaka wayi gari ba haka kake so ba, wata ran zaka wayi gari baka yi ciniki ba, ko baka samu kuɗi ba, ko baka samu lafiya ba, ko ka samu lafiyar ko ka samu kuɗin rashin lafiyar ya cinye, ko ka samu kuɗin a tashi gari kuma ɗanka bai da lafiya ko matarka, a je asibiti a cinye kuɗin. Waɗannan ƙaddarar ko a jikinka ko a jikin ɗanka ko a jikin masoyanka ko a addininka, ka jure kai haƙuri ka koma ga Allah. Wannan haƙurin wa bashir sabirin. Allah ya ce duk inda ka ga mai haƙuri to kai masa bishara. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tana cikin Suratu Ali Imran aya ta 159, Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro da shi, waɗanda suka dogara ga Allah, suka mai da al'amarinsu ga Allah, suka san ba mai yi sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantarwa sai Allah. In ka samu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne, in ka yi sama Allah ne, in ka yi ƙasa Allah ne. In ka samu ka ce ka gode, in ka rasa ka yi haƙuri, ka samu ka dogara ga Allah, ka samu aminci tsakaninka da Allah, ka yadda cewa Allah ke bayarwa, neman da muke sababi ne, addu'a da muke sababi ce, sai Allah ya ƙaddara abin zai samu. Mutumin da ya samu wannan dogaran, ya samu wannan, to ya samu rabin arzikin duniya. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah baligu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Sannan Allah ta'ala a cikin Suratul Ma'ida aya ta 42 yace inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci, yana son masu tsaye da adalci. Sawa'un shugabanci kake, alƙalanci kake, lauyanci kake, malanta kake yi, duk abin da kake yi, uba ne kai, akwai ƴaƴanka, miji ne kai, akwai matarka, shugaba ne kai, akwai mabiyanka, malami ne kai, akwai almajiranka, sarki ne kai, akwai fadawanka, ɗan kasuwa ne kai, akwai yara a ƙarƙashinka. Duk inda kake, maganganunka da ayyukanka su zama suna fassara adalci. In ka haifi 'ya'ya kai musu adalci, in ka auri mata kai musu adalci, in kana da yara ƙarƙashinka kai musu adalci, in an kai ƙara kotu kai ne alƙali kai adalci. Kada bambancin addini ko bambancin ƙungiya ko bambancin guri ko gurin zama ya sa ba za ku yi adalci ba. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wa iza qultum fa'dilu. Da adalci ya tsaya, ya samu gindin zama a tsakaninmu, mun tsaye da adalci, mun yi adalci, mun wa kanmu adalci, mun wa danginmu adalci, an samu zaman adalci, to da ba za mu tsinci kanmu ma a halin da muke ciki ba. Saboda haka Allah yana son masu adalci, a gaya musu Allah yana son su. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son muhsinin, yana son kuma wannan. Sannan Allah ta'ala ce in Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda idan suna yin yaƙi a tafarkin Allah za su yi sahu-sahu, za su yi tsari, za su san ƙarfinsu da nauyinsu da abin da za su iya da wanda ba za su iya ba, da inda za su kai hari, da inda za su dawo, da inda za su auna, tsayawa za su ko tafiya za su yi, gaba za su yi ko baya za su yi, gudu za su yi ko sauri za su yi, su za a bi su gudu ko su za su ba a gudu. Suna auna komai saboda suna da tsari, suna da sahu-sahu, ba sa yin addini awan igiya. Da Allah ta'ala ya gaya mana waɗanda yake so, sai juya kan waɗanda baya so, ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Duk mai ƙetare iyaka, mai wuce gona da iri akan abin da aka sa shi ko aka hana shi, ko abin da zai yi ko zai bari, ko abin da zai faɗa ko zai aikata, yana wuce gona da iri. A Suratul Baqara aya ta 190 Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka, baya son masu ta'addanci, baya son masu shige gona da iri. Sannan a cikin Suratul Baqara aya ta 205 Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son barna. Duk mabarnaci, sawa'un barna ce a addini ko barna a dukiya ko barna a rayuka ko barna a mutunci ko barna a zamantakewa ko barna a kuɗi, duk wata barna Allah baya son barna ko baya son masu barna.
Sannan Allah ta'ala suratul Baqara aya ta 276 ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son mai kafirci ko baya son mai sabo. Da haka in kai kafiri ne, maza ka tuba kafin ku haɗu da Allah. In kai musulmi ne, ka kiyaye ka zama kafiri don ku haɗu da Allah da kyau. Domin Allah ta'ala ya faɗa, ya nanata, ya nanata a gurare da dama Alƙur'ani cewa duk wanda ya mutu kafiri Allah ba zai yafe masa ba. Walallazina yamutuna wa hum kuffar. Wanda ya mutu yana shirka Allah ba zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Da haka ka san meye kafirci dan ka guje shi, mecece shirka dan ka guje ta, meye musulunci dan ka riƙe shi, meye imani dan ka riƙe shi, saboda ka mutu akai. Allah ya sa mu mutu a musulunci. Haka na cikin suratu Ali Imran, cikin suratu Ali Imran aya ta 32 ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Hakika Allah ta'ala baya son kafirai, baya son kafirai. So da haka kaka shiga cikin waɗanda Allah baya so, su ne kafirai. A suratu Ali Imran aya ta 57 a ce wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son azzalimai, masu zalunci Allah baya son su. Sawa'un zalunci ne tsakaninka da wanda ya halicce ka, ko zalunci ne tsakaninka da kanka, ko zalunci ne tsakaninka da iyalanka, ko iyayenka, ko matanka, ko talakawanka, ko almajiranka, ko masoyanka, ko maƙiyanka, kake musu zalunci. Addu'ar wanda aka zalunta babu tsari tsakaninta da Allah, domin ya kai ƙara kotun da ba lauya, ba a jinkirta shari'a, kotun da babu sani ba sabo, sai abin da ka aikata. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin. Ya faɗi wannan a suratu Ali Imran aya ta 57 da Ali Imran da aya ta 140. Da ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. A cikin suratu Nisa aya ta 36 Allah ya ce Allah baya son mukhtalan, mai takama, mai fankama, mai jiji da kai, mai nuna isa. Saboda kana da mulki ka dinga nuna isa, ko kana da kuɗi ka dinga nuna isa, ko kana da karatu ka dinga nuna isa, ko kana da mukami ka dinga nuna isa, ko kana da kujera ka dinga nuna isa, ko kana da kaki ka dinga nuna isa. Kakinka da kujerarka da iliminka da mulkinka da kuɗinka da mukaminka duka kafin ka hau wani ya hau, kuma za ka tafi ma wani zai hau. Domin na wata takama kuma? Amma ta yi dama ka samu sai kai abin da Allah zai yarda da kai, ya soka, ka kyautata wa bayinsa, alaƙarka da shi ta kyau, alaƙarka da bayinsa ta kyau, sai Allah ta'ala duk abin da kai na zunubi albarkacin wannan da rahamarsa sai ya yafe maka. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana baya son fakhura, mai alfahari, ni ne wane, ni ne dan wane, da ba dan mu ba, in da ba dan mu ba, mu ne kaza, mu ne kai din me. Khuliqa min ma'in dafiq, daga mani aka yi ka, ta ciki ka fito, ta inda ake fitsari da al'ada ka fito. To wace takama za ka yi in ba Allah ne ya girmama ka ba? Wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim. Wanda Allah ya wulaƙanta shi babu wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Saboda haka mutum zai yi daraja ne idan ya bi Allah, ya so Allah, ya bi manzan Allah, ya so manzan Allah, ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sana suratul Nisa aya ta 107 Allah ta'ala ce inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah baya son mai ha'inci. Ha'inci a ko'ina, a mulki kakai ha'inci, a karatu kakai ha'inci, a kuɗi kakai ha'inci. Duk wanda ya baka dama ku tafiya tare da shi, ka gaya maka gaskiya, kakai ha'inci, kaka ha'inci matarka, kake ha'inci mijinki, kaka ha'inci ƴaƴanka, kaku ha'inci babanku, kaku ha'inci shugabanku, shugabanni kaku ha'inci talakawanku, mabiya kaku ha'inci almajirai, kaku ha'inci malamanku, malamai kaku ha'inci almajiranku. Ha'inci a cikin komai Allah bai yarda da shi ba. Sannan baya son mai sabo ya maimaita sabo har sabo ya zame masa jiki. Har a bayi gari lokacin da ake magana akan irin sabansa sai ya ji kamar za a kashe shi. Yana jin haushin mai wa'azi, yana jin haushin mai karantarwa, baya son ya ji wa'azi saboda gani yake kamar da shi ake. Saban ya zame masa jiki, ya zame masa al'ada, ya saba da shi, bai son ya bari. Don haka sai kaga ba ma ya son a ce wannan saban wato yana yi. Da ya ji an faɗe shi ko ba a kama sunansa ba sai ya ɗauka da shi ake. To Allah baya son irin wannan mutanen. Sai ne ƙara maimaita mana a suratul Ma'ida aya ta 62 cewa baya son masu ɓarna. Ya maimaita mana a cikin suratul Ma'ida aya ta 87 cewa baya son masu ɓarna. Ya maimaita mana a suratul Anfal aya ta 58 baya son masu ha'inci. Ya maimaita mana a cikin suratul Hajji aya ta 38 cewa Allah baya son dukkan mai ha'inci ko mai kafirci. Ya maimaita mana a cikin suratul Qasasi aya ta 76 inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu alfahari. Alfahari, me alfahari? Saboda an baka wani abu ba a ba wani ba, an ɗaukaka ka ba a ɗaukaka wani ba.
An girmama ka ba a girmama wani ba, sai ka dinga takama kana nuna masa kai ai koma baya ne, kai ba kowa ba ne, kai baka isa ba. A maka duk wanda ya san Allah ya san babu wanda bai isa ba, wanda ya isa sai Allah. Isar ma ta Allah ce gaba ɗaya. In Allah ya karɓa isarsa shikenan magana ta ƙare. To saboda haka Allah baya son farihin. Kun ga dalilin da yasa aka halaka Ƙaruna, saboda yayi takama da arzikinsa, Allah ya ce ƙasa cinye shi. Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, Allah ya ce ruwa kama shi. Ga ruwan da yake sha, ga ƙasar da yake takawa. Ƙarshen Ƙaruna ƙasa ta nutsar da shi, ƙarshen Fir'auna ruwa ya nutsar da shi. Bal'ama ɗan Ba'ur malami ne, malami ne amma sai ya saki Allah. Malami ne sai ya take gaskiya, malami ne sai ya ƙi Allah. Sai Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, wannan malami kamar kare ne. Wanda aka wayi gari Allah yana siffanta malamin da ya take gaskiya da kare, sai kaga al'amari ya ɓaci. Saboda haka wato ka ai takama, ka ai alfahari. Da ne ƙara maimaita mana suratul Qasas aya ta 77 cewa baya son masu ɓarna. Ya ƙara nanata mana suratul Luqman aya ta 18 cewa baya son mai jiji da kai, baya son mai alfahari. Ya ƙara nanata mana suratul Hadid aya ta 23, Allah baya son mai takama, kuma Allah baya son mai jiji da kai, mai nuna isa. Wato shi jiji da kai da girman kai da nuna isa siffofi ne da Allah yake tir da su. Allah baya son masu su, baya son masu yin su. Ya Allah muna roƙonka siffofin da muka faɗa na irin waɗanda kake so, Allah ka sa mu a ciki. Siffofin da ka faɗa na wanda baka so, Allah ka tsare mu. Idan muna yin siffofin da Allah yake so, Allah ba mu iko mu ci gaba, mu dawwama, mu ƙara, mu mutu a kai. Idan muna yin siffofin waɗanda Allah baya so, Allah ya sa mu bari, mu daina yi, sannan kuma kada mu yi ko a gaba. Allah muna roƙon ka samu cikin waɗanda kake so. Allah, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Annabi alaihi salatu wasallam yana addu'a yana cewa ya Allah ina son, ina ƙaunar ka sanka, as'aluka hubbaka, Allah ka sa mun sanka, wa hubba man yuhibbuka, kuma ka sa mun san wanda yake sanka, wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika, ka sa mun san ƙaunar aikin da zai kusanta ni zuwa ga kaso ni. Wannan addu'a ce mai mahimmanci mutum ya sa ta cikin al'amarinsa. Allah ina son, ina ƙaunarka, ka sa mun san ka, ka sa mun san wanda kake so, ka sa mun san wanda yake son ka, kuma ka sa mun san aiki da aikata shi wanda zai kusantar da ni zuwa ga in samu soyayyarka. Wanda ya samu soyayyar Allah ya fita daga tsanani, domin Jibrilu zai kira, Allah ta'ala zai kira Jibrilu ya ce ya Jibrilu ina son wane, kai Jibrilu ka so shi, kuma ka gaya duk mala'ikuna da suke sama ta ɗaya har sama ta bakwai su so shi, sannan ka saukan masa da soyayya a ƙasa. Idan Allah yana ƙinka, ka kai matuƙar da Allah ya cire ka daga masoyansa, sai ce Jibrilu ba na son wane ɗan wane ɗan gidan wane, kai ma Jibrilu ka so shi, ka gaya wa sama kaf gaba ɗaya kar kowa ya so shi, sannan a saukan masa da ƙiyayya ta a ƙasa, duk abin da ya mutane ba so shi ba. Kaga lokacin da mutum ya shiga wannan, komai naka fa ya taɓarɓare. In dai Allah baya son ka, komai ka shiga sai ya taɓarɓare, komai kake sai ya lalace, komai kake sai ya ƙi albarka, komai kake ba za ka yi nasara ba, komai kake ba za ka kai labari ba. Sai a cika zuciyarka da baƙin ciki da damuwa. Wannan cire san Allah da ka cire a zuciyarka, ka zuba san wani abu ba Allah ba, sai Allah ya sa wannan abin ya ta wahalar da kai, ya ta azabtar da kai, ya ta wahalar da kai. Zaga waɗanda suka cire san Allah, suka cire san manzo Allah sallallahu alaihi, suka cika zukatansu da san wani abu ba san Allah da manzansa ba, sai kaga suna azabtuwa, suna wahala, suna cikin kunci, suna cikin tsanani, suna cikin wahala. Saboda soyayya Allah ita take kawo nutsuwa, ita take kawo kwanciyar hankali, ita take kawo albarka, ita take kawo ci gaba, ita take kawo kaji kamar duniyar nan gaba ki ɗaya an baka tare da ba ko kwabo a hannunka. In ku ba soyayya Allah, in an baka duk duniyar nan sai ka ji kamar ba a baka komai ba, saboda Allah ya cire albarka, ya cire maka sonsa. Allah muna roƙonka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amrin yuqarribuna ila hubbika. Wa nas'aluka aljannata wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udzu bika minan nari wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, wa na'udzu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun, wa ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. أسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.